Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Hamas ta saki wasu ƙarin mutane uku a jiya Asabar a wata musayar da aka sako fursunonin Falasɗinawa kusan 400 wanda aka sako da yammacin jiya. Da yammacin jiya Asabar ɗin ne sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa Isra'ila domin fara rangadinsa na farko a yankin Gabas da Tsakiya. Zai yi tattaunawa a kan shirin tsagaita wuta mai tattare da rudani da kuma shirin shugaba Donald Trump a kan Gaza a ganawarsa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Lahadi. Mutane ukun da aka sake a jiya Asabar dukkansu mazauna yankin Kibbutz Nir Oz ne da ke kudancin Isra'ila. A miƙa mutane ukun ne ga ƙungiyar Red Cross ta ƙasa da ƙasa a birnin Khan Yunis da ke Gaza kafin aka kwashe su zuwa ga sojojin Isra'ila. A Tel Aviv, 'yan uwa da abokan arziki suna kallon bidiyon sako mutanen ne, kana mutanen suka sako a cikin mota a inda aka miƙa su. Hukumar tattara haraji ta Amurka ta IRS za ta sallami dubban ma'aikata na wucin gadi a tsakiyar lokacin karɓar haraji, a cewar wasu majiyoyi biyu da ke da masaniya ga shirin hukumar. Kuma rage ma'aikatan ka iya faruwa nan da mako mai zuwa. Gwamnatin Trump ta ƙara ƙaimi a yunkurinta na rage yawan ma'aikatan gwamnatin tarayya. Tana ɗaukar wannan matakin ne ta hanyar umurtan hukumominta da su kori kusan dukkan ma'aikatansu na wucin gadi da ba su riga sun samu kariyar ma'aikatan jama'a ba. Sai dai ba iya gane adadin ma'aikatan hukumar ta IRS da matakin zai shafa ba. A baya, gwamnatin ta sanar da shirin ba da diya ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da suka amince su ajiye aikinsu, wani shirin kaucewar ritaya domin rage yawan ma'aikatan gwamnati cikin gaggawa. Wannan shirin ya ƙare ne a ranar 6 ga watan Fabrairu. Kana jami'an gwamnati sun ce duk wani ma'aikacin da ya amince ya ajiye aikinsa zai riƙa karɓan albashinsa har zuwa ranar 30 ga watan Satumba. A jiya Asabar, fargaba ta mamaye baki ɗayan birni mafi girma na biyu a gabashin Congo, inda dubban mazauna yankin suka tsere cikin kaduwa yayin da ƙungiyar 'yan tawaye masu samun goyon bayan Rwanda suke dannawa a cikin yankin. Da safiyar da ta gabata, kafin mayaƙan M23 su isa kewayen Bukavu, birni mai yawan mutane miliyan 1.300 wanda ke tazarar kilomita 101 a kudu da birnin Goma da ke hannun 'yan tawayen, mazauna yankin sun bazama a kan tituna suna yunƙurin tserewa, kana 'yan fashi suna cika jakka da duk abin da suka samu. Da yammacin jiya Asabar, an ɗan samu kwanciyar hankali a Bukavu lokacin da aka daina harbe-harbe bayan da sojojin Congo suka fice daga birnin, kana suka tuka motocinsu zuwa kudu, in ji wani mazaunin Bukavu, Alexis Bisimwa. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Nahiyar Turai ba za ta samu wurin zama ba a teburin tattauna batun zaman lafiyar Ukraine, in ji wakilin Donald Trump a Ukraine yana faɗa a jiya Asabar, bayan da Washington ta aike da tambayoyi ga manyan biranen Turai tana tambayar su wani irin gudunmuwa za su iya baiwa Kiev. Trump ya ba kawayensu na Turai mamaki a wannan mako, inda ya kira shugaban Rasha Vladimir Putin ba tare da tuntuɓar su ko Kiev ba, kana ya ayyana fara tattaunawar zaman lafiya nan da nan. Jami'an gwamnatin Trump sun bayyana karara a cikin 'yan kwanakin nan cewa suna sa ran kawayensu na Turai mambobin NATO za su ɗauki muhimman alhakin yankin, saboda yanzu Amurka na da muhimman batutuwa a gabanta kamar batun kare iyaka da kuma mayarwa da China martani. Matakin na Amurka ya haifar da fargabar cewa akwai yiwuwar yin waje da Turai a cikin tattaunawar zaman lafiya da zai yi tasiri akan tsaron su kansu, musamman idan ana ganin tattaunawar za ta ƙarfafa Rasha. A ƙarshe, akalla mutane 15 ne suka mutu a wani turmutsutsu a tashar jirgin ƙasa a babban birnin ƙasar India a jiya Asabar, lokacin da mutane suka taru suna jira su ɗauki jirgi zuwa taron ibada mafi girma a duniya. Wani ma'aikacin lafiya yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP.
A kowane shekaru 12, taron ibadan Kumbh Mela yana tattaro gwamman miliyoyin mabiya addinin Hindu zuwa birnin Prayagraj da ke arewacin ƙasar. Kana yana da tarihin bala'o'i masu nasaba da taro, ciki har da wanda ya faru a watan da ya gabata, inda akalla mutane 30 suka mutu a wani turmutsutsu a wurin ibada mai tsarki na Ganges da Yamuna da kuma kogin Saraswati mai tattare da tarihi. Gaggawa a tashar jirgin ƙasar na New Delhi ya faru ne a jiya Asabar, yayin da jama'a ke ƙoƙarin shiga jirgin ƙasa don zuwa taron da ke gudana, wanda zai ƙare a ranar 26 ga watan Fabrairu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna ne da matashin Arewa na farko da ya sami shiga kundin bajinta na duniya na Guinness, wato Guinness World Record, a fannin ɗaukan hoto. Kundin bajintan Guinness wani babban shiri ne da ke baje kolin nasarorin zakakuran mutane a fannonin rayuwa daban-daban da suka ɗauka don nuna wa duniya bajintar su, a ƙarfafawa na baya akan mahimmancin jajircewa akan duk abin da mutum ya sanya a gaba. Alƙalman ƙididdiga na baya-bayan nan a yanar gizo sun yi nuni da cewa 'yan Najeriya 47 ne suka shiga kundin bajintan Guinness, waɗanda suka hada da sanannun mutane irin su marigayi mawaƙi Fela Kuti, tsohon shugaban ƙungiyar Super Eagles wato marigayi Stephen Keshi, na baya-bayan nan kuma mai girke-girken zamani Hilda Baci da kuma Tunde Onakoya mai buga wasan chess. A shekarar 2020 ma wani ɗan Najeriya daga jihar Kano mai suna Haruna Abdulaziz ya shiga kundin na Guinness a bisa kafa tarihin wanda ya fi yawan taɓa ƙwallo da kafa a cikin minti ɗaya. A baya-bayan nan kuma sai aka sami matashi ɗan jihar Yobe Abdulrahman Sa'idu da ya kafa sabon tarihi a kundin bajintan na Guinness, wanda zai fara mana bayani akan me ya jawo ra'ayinsa ga shiga gasar, irin goyon bayan da ya samu da ma kalubalen da ya fuskanta.
Sunana Sa'id Abraham, ni mai ɗaukan hoto ne wanda ya kasance portrait and documentary photography, wanda yake ɗaukan hotunan abin da ya shafi tarihi da kuma al'adu, event event haka da dai sauransu. Babban abin da ya jawo ra'ayina na shiga gasan har kuma Allah ya tabbatar da nasara wannan lokacin shine in karfafawa matasa masu tasowa wanda suke da ƙoƙarin su ga sun shiga sana'ar photography, especially a nan Najeriya, musamman makarantar da na je na kaddamar da wannan attempt na breaking wannan record din, secondary school ne. To hakan ya kasance kamar yunkuri ne na encouraging nasu su kasance su yi irin wannan wata rana, sannan kuma su dogara da kansu. Sannan abu na biyu, abin da ya kara jan ra'ayina na ɗauki wannan hotuna masu yawa har na shiga wannan gasa na nasara shine kasancewar a Najeriya muna da abubuwan nunawa a duniya na al'adu da ilimantarwa da dai abubuwa da yawa, wanda in kika duba ɗaukar hoton ne ke iya kawo bayanan da zai fi gamsarwa a duniya cewa wannan abin da gaske ne. Wannan na shi ma daga cikin dalilin da yasa na ɗauki wannan hotunan, saboda nuna wa duniya muhimmancin harkar ita kanta ɗaukar hoto ɗin.
Ta yaya ka shiga gasar Guinness World Record ma tun farko?
Alal hakika yadda na shiga wannan tsari shine akwai shafin su na yanar gizo, wato website kenan ake cewa a turance. Ta wannan gurin zaka je ka shiga ka buɗe account da su. Idan ka buɗe account da su, za su baka dama su yi confirmation daga email address naka. Sannan zaka shiga, akwai gunda zaka je ka cike cewa kana so ka yi creating sabon record ko kuma kana so ka yi breaking din record din wani wanda yayi. Idan ka yi wannan, zaka tura musu daga kan dashboard ɗinka da yake cikin wannan website ɗin kenan. Za su bibiya saboda ana yawan cike cikin record daga duniya. Za su baka akalla ya kai wata 3. In kuma zaka biya priority, wato kamar zaka biya quickly review da wuri su duba maka, to suna da wani payment method da suke wanda za su haɗa kamar team daga wurin su wanda za su duba maka wannan abin naka within 2 weeks ko kuma dai ma dan gaza wannan lokacin. To ni na yi nawa, na jira bayan wannan wata ukun suka tura min cewa yanzu sun yadda wannan record din da na apply nake so na yi breaking din, na je ne breaking din sa. To da na zo ni suka tura min PDF na dokokin tsare-tsaren yadda ake buƙata. Ana da buƙatar na kawo mai karatu mai level kamar 16 da kuma referee wanda yake wurin da dai sauran ka'idodi da suka kakkawo na irin location da yanayin yadda in an zo ɗauka Ga irin kalan hoton da suke so, ga kalan background da dai sauransu haka. To duka na yi ƙoƙarin na yi providing wannan shirye-shiryen. Wannan abin ya ɗauke ni ya fi shekara ɗaya, saboda ka'idodin da suka gindaya da suka tura min cewa iya kuskuren da za su iya ɗauka a cikin awa ɗayan nan da zan yi ina ɗaukan hoto shine sakan ɗaya, saboda abu ne na duniya gaba ɗaya, babu wani abin da za a ɗauke shi na maganan kuskure.
Na'am, ko za ka yi mana bayani akan tsawon lokacin da ka ɗauka don shiryawa shigar wannan gasa?
Na yi kusan shekara ɗaya ina shirye-shirye, na haɗa da kuma ƙwararrun wanda suka san abubuwa wanda ban sani ba, wanda ya ɗan shigan mun kai da dai sauransu haka.
Wane mataki ka ɗauka bayan gama tuntuɓar mutane da za su taimaka maka a yayin gasar?
Bayan na gama tuntuɓa, na haɗu da duk wasu abubuwan da ya kamata na yi wannan shiga gasa, na zo na haɗa team na musamman, muka zo muka ƙaddamar da wannan abu. Bayan mun yi shi, immediately in sun baka approval cewa ka je ka yi breaking record ɗinka, to akwai manaja akan dashboard ɗinka da za a baka duk abin da za ka yi, za ka tuntuɓe shi. Bayan wannan akwai bidiyo da suka buƙata, wanda duk program da za a ɗauka tun daga farkon fara program har ƙarshe zan ɗauki wannan. Yana ɗaya daga cikin kamar dalilan za a tabbatar an yi. Sannan suna da buƙatar media articles, watan gidajen jaridu, musamman national news, a ce su sassaka. To dole sanda muka inviting national gidajen jaridu wanda suka zo suka yi covering abun live a wurin. Kana da buƙatar evidences ne, amma gaskiya masu tsaurin gaske ne. Daga ƙarshe muka gama yin komai da komai, muka zo muka yi uploading video akan dashboard. Manajan ya ce mana bidiyon da muka tura ba su shigo, muka ƙara uploading video, har ya ƙara ce mana akwai gyare-gyare saboda yanayin network da dai sauransu. Sanda ma na bar garin da nake na ɗan je wurin da akwai network, sannan ne uploading, sannan ya tabbatar min gashi yayi good ya tafi.
Shin akwai wani kuɗin da ka biya kafin takardar shaidar shiga kundin ya zo maka a Najeriya?
Kamar yadda kullum Guinness Book of Records ke faɗa, su ba wai a ƙarƙashin gwamnati suke ko kuma ɗaukar ɗawainiyar su ake a duniya ba. Su management ne masu zaman kansu. Kai ne idan kana son kai wani abu ko breaking record din zaka yi, zaka iya sayan riguna a gurin su ko certificate, duk sun faɗa sayarwa suke. Su da international recognition suke ba wa mutane a duniya. Secondly ma, idan ka gama breaking record ɗinka, idan kana so za a maka quick review, zaka biya priority, za su haɗa team gaba ɗaya. To a wannan lokacin ne ƙoƙari na biya wannan team ɗin kusan $300 ne ina ga, in ban manta ba da wani abu. Aka duba mara record ɗina duk da ke na samu issue na uploading, na saka wani bai hau ba da sauran shi yasa ma ɗauki lokaci har ba sanar da wuri bai kai kusan wata ɗaya da ɗan wasu sati. To daga ƙarshe dai suka tura min email cewa alhamdulillah sun tabbatar min yanzu ni ne mai record ɗin, sannan zan iya zuwa ni downloading certificate ɗina in siye shi. To a wannan lokacin na je ne ƙoƙari na sayi certificate ɗin, aka saka min a jirgi daga Ingila aka kawo min nan Najeriya.
Wane fannin ɗaukan hoto ka yi amfani da shi a cikin gasar, kuma menene dalilin ka?
Wato shi kalan wannan hoto da na ɗauka hoto ne da ake kiran shi headshot, kamar irin hoton da ake ɗauka wanda ba za a ɗauki mutum har can ƙasa ba, kamar dai official hoto da ake yi haka na irin frame ko kuma na office haka. To shine hoton da ba zai kasance zai nuna mutum duka ba, daga iyakanka zuwa dai kirjinka haka ko kuma zuwa cibiyar mutum haka zaka ɗauke shi. Na ɗauki wannan hotunan ne saboda ina so na ƙarfafa wa matasa masu tasowa wanda suke da ra'ayin shiga harkar photography, musamman wurin nuna bajintarsu da ilmantarwa da dai sauransu.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake komawa ga Abdulrahman Sa'idu. Ganin cewa samun nasara a irin wannan gasa na buƙatar kuɗi da taimakon mutane da za su mara maka baya don cimma nasara. Shin akwai waɗanda suka ɗauki nauyin shigarka wannan gasa?
Eh, gaskiya na samu tallafi daga gwamnatin jihar Yobe, musamman mai girma gwamnan jihar Yobe da kuma sakataren hukumar ba da agajin gaggawa wato SEMA, kwamishinan youth and support da kuma kwamishinan information da sai dai sauran mutane. 100% support na samu da wurin su, saboda duk wannan program da kika gani na ɗauki shekara ina yi wannan abun, zan ce miki a cikin 100 80 gwamna ne wannan aiki, amma gaskiya mutane ma sun yi ƙoƙari sun ba da support sosai yadda ba kya tunani.
Na'am, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa, kasancewar zan iya ce miki ni ne kusan mutum na farko a arewacin Najeriya wanda na fara breaking Guinness World Record fannin ɗaukan hoto. Ban san ko a wani fanni akwai ba. To gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa, dan asali wannan program din da nake so na yi ma a Kano na so na yi, to dai aka zo aka dan samu issue da ke lokacin akwai issue crisis da ake tunanin za a yi zanga-zangan nan, kuma akalla zan tara mutane kusan 1,000. Dole ne lokacin da dawo da shi na zo na yi a cikin jiha ta jihar Yobe. Akan wannan abun akwai wanda har iyayena ya zaga wallahi.
Ku nawa kuka yi wannan aikin?
Gaskiya tim ɗin da muka yi wannan aiki akalla za mu kai mutane 50, saboda iya wanda suka jera mutane ma mutane 50 50 50 da na gaya miki, mun ware mutane 20 ne, saboda target ɗin mu dama muna son da farko mu ɗauki mutane 600 ne. To amma da muka zo muka ga yanayin ɗaliban da wannan, sai muka ga za mu iya samu haka, muka ce to why not me organizing ya zama team ɗin da za su yi control ɗin mutane 50 50 ɗin nan su zama guda 20. Kin ga inda aka yi plusing nasu shine zai ba da mutane 1,000.
Wane tasiri ne nasarar da ka samu na shiga kundin bajinta na Guinness ya kawo maka a yanzu?
Alhamdulillahi, tun daga lokacin da na kaddamar da wannan attempt na breaking Guinness Book of Record, daga ran da aka ce an gama ɗauka, gidajen jaridu sun ɗauka sun saka, to gaskiya tun daga wannan lokacin na fara ganin canjin abubuwa, Da fatan alkhairi da sauransu, har zuwa lokacin da suka zo suka tabbatar da cewa na yi nasara. Daga lokacin da suka tabbatar da cewa na yi nasara kuma da na ƙara sawa, sai nasaran har yanzu ta ƙara samuwa. Ko a yanayin sana'an da nake ma, na ƙara samun inganci. Da na zo kuma na yi presenting certificate ɗina a mai girma gwamnan jihar Yobe a wannan lokacin, akwai alkawarurruka da abubuwa wanda ya mun. Daga ƙarshe ma kuma ya ɗauki mota ya bani.
Waɗanne shawara za ka ba wa matasa 'yan uwanka a daidai wannan lokaci?
Shawara da zan ba wa matasa shine duk wani matashi akan ko me yake yi, ba ma sai layin ɗaukan hoto ba, ya dage kuma ya yi addu'a kuma ya riƙe gaskiya. Ya